Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Da Jininta Nake Rayuwa, wallafar Hanifa Shamaki. Bayan sun yi masa wannan mummunan ɗaurin ne suka fita. Su Muktar kuwa tun jini na zuba ta cikin raunukan su har jinin ya bushe. Suna cikin wannan azabar har tsawon wani lokaci. Aka ce idan kwana bai ƙare ba, ba a mutuwa. Hakan ne kuwa, domin kuwa azaba bata sa su BR sun mutu ba. To yau ma dai Boza ne ya shigo da tawagarsa, sannan ya fara wa BR daɗin baki wanda ke ɗaure a jikin wasu ƙarafuna. An ɗaure ƙafafunsa da hannunsa, kansa yana ƙasa, a haka kuma bakin BR bai mutu ba. Yana faɗin, ka haɗa hannu da ni domin kuwa kishin ƙasar kawai kake yi, amma ita ƙasar ba ta kishin ka. Sannan ka sani manyan ku a tafin hannuna suke. Wannan yasa kaga har zuwa yanzu ba a turo muku ɗauki ba. Manyan sojojinku na ba su dalolin kuɗi suna ta zabga muku ƙaryar cewa za su turo, amma kuma ba za su turo ɗin ba saboda na siya asalin manyan sojojin. Fatan ka gane zance na, dan na kula kai ba jahili ba ne. Daga nan BR ya ce, tabbas ni ba jahili ba ne irin ka, kare alade. Sannan na yi alkawarin sai na yi yaƙi da duk wani mai saka hannu a cikin ta'addancinka. Shi dai Boza har yau mamakin gayan nan yake yi. Cikin takaicin kiransa da yake da kare alade ya ce, yaro, da za ka amince da buƙatata da ka huta, domin kuwa ni gudun mutuwata nake irin gudun wuce sa'a, shi yasa yau ta kasa cin mani. Cikin takaici da zafin zuciya BR ya ce, ka sani ita mutuwa ba a guje mata, sannan ba ta bin mutum. Iya inda ka gaji a gurin gudunka, iya nan take tsayawa ta ɗauke ka. Cikin wata irin ɗaga murya BR ya ce, ya Allah, ina so ka kawo min ɗaukinka domin na nuna ma wannan jahilin cewa ba a gudun mutuwa. Ina so na nuna masa a yau iya nan gudunsa ya tsaya, kuma iya nan zan kashe shi. Babu zato babu tsammani BR ya ji ɗaurin ƙafafuwansa suna warwarewa. Cike da mamaki ya gan shi a tsaye, sai kuma ga hannunsa su ma ɗaurinsu yana warwarewa. Cikin mamaki Boza da Samudawan da ke gadinsa suke kallonsa, haka ma su Muktar. Wani irin ƙarfi BR ya ji a jikinsa wanda bai taɓa jin irinsa ba. Ai bai tsaya ɓata lokaci ba, tuni ya fara tsalle yana ɗarewa saman wuyan Samudawan nan, sai dai ka ji ƙyal ya karya musu wuya. Sosai suke bala'i da yaran Boza. Idan ya kashe waɗannan sai waɗansu su shigo. Babban abin da ya bashi mamaki ganin bindiga ta ƙi kama shi. Jin bullet ɗin yake yi tamkar suna jifansa da gawayi yana faɗuwa a ƙasa. A haka ya kwance ɗaurin su Muktar, su ma dai ba a bar su a baya ba. Nan suka ɗauki makamai. Boza kuwa ganin BR sai kashe masa yara yake tamkar ƙuda, ya sa da gudu ya juya da nufin guduwa. Ai wata irin sufa BR ya yi, hannunsa sai a saman wuyan Boza, cikin rashin imani irin na soja ya buga shi da ƙasa. Bai tsaya wata wata ba ya kashe Boza. Ai tuni yaransa waɗanda suka rage suka fara guduwa. Su ma bai bar su ba, sai sun ci gudu suna ganin kamar sun tsira, sai su ga ya sha gaban su. Haka yayi ta bibiyar su yana halakawa, wanda sai bayan komai ya lafa ne suka ji ƙarar jiragen su na sojoji, alamar wai sun kawo musu ɗauki. BR da suka haɗu su iya waɗanda suka rage a yanzu su su huɗu ne, dan an sake kashe masa mutum biyu. Ya ja tsaki tare da kallon MK ya ce, ka ji fa, wai sai yanzu ne jiragen nan suka zo. Murmushi MK ya yi tare da faɗin, ai ka gama aiki oga, ya faɗa tare da ƙame masa, ya buga ƙafarsa ɗaya a ƙasa tare da kare hannunsa a gefen goshinsa. Murmushi shi ma BR ya yi, sannan suka nufi ƙofar fita wannan ƙaton gidan. Nan waɗanda aka turo suka hango su, da gudu suka ƙaraso. Ɗaya daga cikinsu ne ya zame jiki yake ba wa BR labarin kai ruwa rana da aka yi ta yi kafin zuwansu, don sai da Janar Tukur ya jajirce kafin aka ba su damar zuwa nan ɗin. Nan dai aka kwashi su BR cikin jirgi, sannan suka ɗauko gawar Boza don gwamnati tana buƙatar sa a mace ko a raye. Sannan aka bar wasu sojojin suna kwashe gawarwakin wasu daga cikin sojojin da aka kashe, wasu kuma sun ji raunuka. Sosai Jaji Barak ta ɗauka, kai ba ma Jaji Barak kaɗai ba, gaba ɗaya yanzu zancen sojojin da suka kashe Boza ake a garin Kaduna. Gidajen rediyo da 'yan jaridu kuwa ba a magana, gaba ɗaya yau garin ta ko'ina sojoji ne. Sosai gwamnati ta jinjina ma waɗannan jarumai. Yau Barak ɗin babu masaka tsinke. Su Ammi da ke falo tuni suka gani a BBC, ai nan take gida ya ɗauki ihun murna. Anta Zainab ta ce, wai ina yarki ne Ammi?
Yau fa wuni guda ta yi tana bacci kuma kin hana a tashe ta. Murmushi Ammi ta yi tare da faɗin, akwai abin da na kula da shi wanda ku ba ku gani ba. Na tabbata akwai wani ɗauki da mutanenta suke nufin kai wa ɗanki. Shi yasa wata rana da ya taɓa zuwa min da maganar shi fa a gaskiya so yake a kai ta a cire mata abin da ke tare da ita, na tare numfashinsa na ce ban amince ba. To yau dai ga taimakon da ina da tabbacin na abubuwan kanta ne. Dan a yadda na ji labarin hatsabibancin wannan mutumin, to tabbas da ƙyar za su sha. Don haka yanzu ki je ki tashe ta. Da sauri Anti Zainab ta nufi bedroom ɗin Ammi. A hankali ta ɗan bubbuga ƙafafuwan Samha, tare ta buɗe idanuwanta da salati a bakinta. Nan Anti Zainab ke sanar da ita abin da ke faruwa. Ai da gudu ta tashi ta nufi falo. Anti Zainab tana kiranta amma bata ko juyo ba. Ga cikinta wanda ya mata uban ƙatoto, ƙafafuwanta duk suka kumbura. Tana zuwa kuwa daidai lokacin da aka hasko BR, lokacin da yake faɗin ba zai ce komai ba yanzu. 'Yan jarida sun yi sun yi magana amma yaƙi. Dole suka haƙura suka ƙyale shi. Ai da sauri Samha ta nufo Ammi ta rungume ta tana kukan murna. Ammi ma dai ƙwallar farin ciki take yi tare da maimaita alhamdulillah. Biyar kuwa a take ya nufi motocin da za su yi masa rakiya zuwa gida. Motoci biyar ne suka yi masa rakiya har zuwa gida saboda tsaron lafiyarsa. Har shigar motarsa da tashin motocin duk su Ammi suna gani a TV. Sannan sun sanya masu tsaro ne musamman da a yanzu wasu daga cikin manyan suke so a bashi janaral gaba ɗaya. Duk da wasu daga cikinsu suna faɗin hakan ba zai yiwu ba saboda a cewar su yayi ƙanƙanta da yawa. Amma Janar Tukur ya yi alƙawarin sai ya bashi wannan matsayi domin kuwa shi cancanta zai duba ba wai shekaru ba. Sau nawa ana tura masu manyan shekarun me suke iya aikatawa? Gaba ɗaya su Ammi sun fito compound ɗin gidan suna jiran isowarsa. Ai kuwa can sai ga jiniyar motocinsu. Tuni mai gadi ya buɗe gate, motoci suka fara shigowa harabar gidan. Tuni wasu sojoji suka fito da gudunsu suka buɗe masa mota. Cikin kakinsa yake, sai dai kallo ɗaya za ka yi masa kasancewar an yi gumurzu da su. Da sauri Ammi da Dadi suka nufe shi. A bayansu kuwa Mami ce sai su Anti Zainab da su Jidda duk ba a bar su a baya ba. Samhat kuwa tsaye take ta kasa ƙarasowa gurin dan tuni ta fara jin wani irin ciwon mara ƙasa-ƙasa. Nan dai BR yayi ta rungume iyayen nasa amma hankalinsa yana gurin Samhat da ke tsaye. Sai murmushi take mai ɗauke da farin ciki. A ransa yana faɗin wato ma ba za ta zo ta tarbe ni ba ko? Dadi ne ya kama hannunsa suka nufi hanyar falo. Kasancewar hanyar falon Samhat take tsaye ya sa ya miƙa hannunsa ɗaya ya kamo hannunta. Dadi kuwa jin ya cije daga tafiyar da suke yi ne ya sa ya juyo ya kalle shi. Ganin ya riƙo hannun matarsa ya sa Dadi ya saki hannun nasa tare da murmushinsu na manya sannan ya nufi falo. Anti Zainab da Anti Radiya ne suka matso kusa da su. Anti Radiya ta ce, lallai ma Samhat, wato kunyar mu ce ta hana ki ki tarbi mijinki ko? Bayan kin gama sakawa Ammi rigimar kuka tare da damuwar ina mijinki yake. Murmushi Samhat ta yi tare da sunkuyar da kanta ƙasa tana kallon hannuwanta da ke riƙe da hannun BR. Ammi ce ta taho hannunta riƙe da su Khadija da Ilham. Ta ce, to ku iyayen banza me kuke a gurin nan? ‘Yar dariya suka yi tare da faɗin Ammi wata gulma ce muke gani a nan. Ki ga fa yadda ta saka mu a gaba, ita mijinta ina mijinta, amma wai ta gan shi ta ƙi tarbansa. Shi kuma Dadi ya kama hannunsa da ‘yar murnarsa, amma kin ga yana ƙarasowa ya saki hannun Dadi ya kama na matarsa. Anti Zainab ta kai ƙarshen zancenta tare da bin bayan Ammi, wadda ta ƙi bari ta ƙarasa bata labarin, tare da ɓoye ‘yar dariyar take ɓoye wa Ammi ganin wata harara da ta zabgo mata. Suna wucewa ya dawo da kallonsa gurinta tare da sanya hannunsa ya ɗago kanta ya ce, wai haka ne baby na, kin yi kuka saboda missing ɗina? Gyaɗa kai ta yi alamar e. Ya ce sorry, gani to na dawo, me zaki bani? Ya faɗa tare da rungumo ta ta baya. Hannunsa ya shafi turtsetsen cikinta ya ce, wai dama haka kika zama wata maman mulka da ke? ‘Yar dariya ta yi bata ce masa komai ba, jin wani suna da ya saka mata wai maman mulka. Baby, kina kula min da bebin nan kuwa? Ya faɗa yana kai hancinsa gefen wuyanta. Cikin sassanyar murya ta ce, na yi missing ɗinka yayana, don Allah kar ka ƙara yin nesa da mu kaji please. Ta faɗa hawaye na gangaro mata daga gefen kumatu. An gama baby na, insha Allah ba zan ƙara yin nesa da ku ba kin ji? Gyaɗa kai ta yi, a hankali ta ji ya ce, baby mu je gida mu duba bebin mu. Gani yayi ta yamutsa fuskarta tare da kai hannunta gefen mararta. Cikin tsantsar kulawa ya ce, baby ya dai? Girgiza kai ta yi alamar babu komai. Hannunta ya kama suna tafiya a hankali har suka shigo falo. Su Ammi suka zuba musu idanu. Dadi ya ce, lafiya dai babana?
BR ya ce, "Lafiya Daudadi, dama wani saƙo na ajiye mata a bedroom ɗina, ashe bata ɗauki saƙon ba, shine zan bata yanzu." Ya kai ƙarshen zancensa yana sosa bayan wuyansa. Murmushi Daddy yayi ya ce, "To shikenan ai babu damuwa." Babu yanda ta iya, dole ta bi bayansa. Suna shiga bedroom ɗinsa ya nufi banɗaki. Wanka suka yi, sannan ya naɗo ta a towel ya fito rungume da ita. Cikin zolayarta ya dire ta a saman gadon yana faɗin, "Wai baby, na gaji, kin ƙara nauyi wallahi." ‘Yar dariya ta yi tare da janyo filo ta maka masa. Fusge filo ɗin ya yi ya aje a gefe, sannan ya ɗauko ta ya ɗora ta a saman dressing mirror. Ya fara shafa mata mayuka masu daɗin ƙamshi. Bayan ya gama shiriritar shafa mata man ne ya mayar mata da kayanta, kasancewar babu kayanta a nan ɗakin, dan ya so yayyan da yake so. Sai dai ta hana, don ita kaɗai ta san me take ji, kawai tana daurewa ne. Bakin gado ya zaunar da ita, shi kuma ya koma bakin madubi. Wata irin murɗa ta sake jin marata ta ɗauka wanda ya sa ta ƙwalla wata irin ƙara. Tuni biyar da ke saka rigarsa ya juyo gare ta da ɗan gudunsa ya ƙaraso gare ta ya ce, "Baby, menene haka?" Wata irin cacumarsa ta yi tare da faɗin, "Wayyo yayana, zan mutu. Please ka cire min wannan cikin." Ta faɗa tana yarfar da hannunta tamkar ta taɓa abu mai zafi. Da sauri ya rungume ta ya nufi ƙofar fita da ita. Bibbiyu yake taka step ɗin har Allah ya sa ya sauko ƙasa. Bai tsaya kula sa Anti Zainab da ke tambayar sa lafiya ba, ya nufi ƙofar fita falo da ita. Yana fitowa sojojin da ke gidan suka taso da gudu, ɗaya daga cikin su ne ya fito da mota. Shi kuwa BR cikin tashin hankali ya sanya ta a ciki, sannan ya shiga ya rungume ta. Kafin direban sa ya ja motar ne Anti Zainab ta yi saurin buɗe motar ta shiga ita ma. Nan ya ja motar da gudu suka fita harabar gidan, suka isa wani babban hospital wanda sai 'ya'yan wane da wane ne kawai ke iya zuwansa. Emergency suka karɓe ta domin kuwa BR sananne ne, musamman da wannan nasarar da Allah ya bashi ta kama wannan kasuwar gumin ɗan ta'addan, sai ƙimarsa ta ƙara ɗaukaka sosai. Sannan yanzu haka labarin da ake ta faman yi kenan a gidajen TV da kafafen sada zumunta. Ai kuwa nan kallo ya dawo kan BR don wasu ma a cikin asibitin hirarsa kawai suke yi. Shi kuwa san baya cikin kwanciyar hankali. Da taimakon nurses da sauran likitoci aka shigar da Samha ɗakin haihuwa. Duk yadda suka yi ta lallaɓa BR akan ya haƙura har su gama aikin su, ƙin yadda ya yi. Dole suka haƙura suka shiga tare da shi. Su masu Ammi har sun iso, kowa ya yi jingun jingun domin kuwa aƙalla ta kai awa 3 tana naƙuda amma haihuwar shiru. Samhat kuwa hannun BR ta kama ta riƙe. Azaba duk ta ishe ta, ganin abu ya ƙi ƙarewa ne yasa ya ce a yi mata CS kawai. Nan take aka fara shirye-shiryen yi mata aiki. Ana batun fita da ita ne suka ji kukan jariri tamkar zai fasa ɗakin. Cikin tsantsar farin ciki BR ya kankame hannunta da ke riƙe da nasa yana hamdala tare da yi mata sannu. Su ma dai nurses ɗin da sauri suka dawo kanta. Ɗaya nurse ɗin ce ta ce, "Ba ɗaya ba ne ba fa." Sannan ta kalli BR ta ce, "Sa bari mu ƙara duba ta." Nan suka yi nasu 'yan dabarun, tuni sai ga wani bebin shi ma dai sai tsanyara kukansa yake yi. Bayan kamar minti 3 still sai ga wata bebi ta faɗo, sai dai ita ta ƙi yin kuka. Ko jaririyar ta sha wahala ne oho, nan fa suka fara laftar jaririyar nan, tuni ta tsanyara ihu, nan BR ya sauke wata irin ajiyar zuciya tare da faɗin, "Alhamdulillah bi ni'imatihi kasiran." Nan nurses ɗin suka fara naɗe jariran cikin towel wanda suka fita waje suka amso gurin sa Anti Zainab, sannan ta faɗa musu albishir ɗin cewa matar General BR ta haifi yara uku. Ai kuwa take Ammi ta yi sujudu shukur, Anti Zainab da Anti Radiya kuwa nan suka fara kiran ‘yan uwa suna sanar da su. Bayan sun kimtsa jariran ne suka naɗo su a towel, sai zabga kamshi yaran suke yi. Wata babba a cikin nurses ɗin da suka karɓi haihuwar ne ta miƙo wa BR jariri guda wanda suka kasance maza biyu mace ɗaya. Kuma ita macen ce ta ƙarshe, shi kuwa BR hankalinsa gaba ɗaya yana gun matarsa, sai tambayoyi yake mata ƙasa-ƙasa, wai ko akwai wani abu da take ji? Nan ya taso ya kalli kyawawan yaran waɗanda suke riƙe a hannun nurses ɗin, a ransa sosai yake gode ma Allah. Lallai Allah ya yi masa ni'imar abubuwa da yawa. Ya kai ƙarshen tunaninsa da faɗin alhamdulillah, ya ce, "Ku kai wa Amina ta gansu." Aiko a take suka nufi Ammi da yaran, tuni kowa ya fara muradin ɗaukar su. Ammi dai biyun ta ɗauka, Anti Radiya kuma ɗaya. Dadi da isowarsa kenan cikin farin ciki ya kalli Ammi ya ce, "To ke Maimunatu, anya ma za ki ba mu ga yaran nan kuwa?" Anti Zainab ta ce, "Kuma yaya kaga duk mazan ta riƙe ba, gwanda ka san matsayin da ta aje ka kawai."
Nan suka saka dariya, nan dai aka yi ta murna. Ammi da bata ga fitowar ɗan nata ba ta ce, "Wai ina yake ne shi kam?" Wata nurse ce ta ɗan yi dariya ta ce, "Ai mom, waɗannan masoyan kawai ki bar su kawai, gaba ɗaya ya ƙi yadda ya fito, wai shi sai ya ga an kintsa ta. Kuma muna so ta ɗan ɗauki ko da minti 6 ne haka sai mu fara gyara ta, saboda ta ɗan zubar da jini sosai." Nan dai Ammi ta fara yi wa nurses ɗin kyaututtuka ita da Daddy. Wata nurse ce ta fito ɗakin da Samhat take, don har yanzu tana ɗakin haihuwa. So suke sai sun kimtsa ta sannan su kai ta ɗakin hutu. Da sauri ta kama hannun wannan doctor ɗin tana faɗin, "Please doctor, ki zo, ta suma fa." Ai da gudu manyan likitocin suka bi bayan su. Abinka da manyan ƙasa. Biyar kuwa har lokacin yana kusa da ita. Nan dai likitocin suka buƙaci jini. Take BR ya ce su ɗebi nasa, haka kuwa aka yi. Sai da ya ga an saka jinin sannan hankalinsa ya kwanta, don ta farfaɗo, yanzu haka ma bacci take yi kawai. Kasancewar ɗakin haihuwar na musamman ne, matan manya kaɗai ke iya biya wa matansu kuɗin ɗakin, domin kuwa bambancin sa da ɗakin hutu kaɗan ne. A waje kuwa ci gaba aka yi da murnar yara, kasancewar an faɗa musu ta farfaɗo har ma an sanya mata jini. Bayan jinin ya ƙare ne ta farka tangararan, nan suka hau kimtsa mai jego. Bayan sun kimtsa ta ne sannan suka tambayi BR ko za su buƙaci a kai ta ɗakin hutu, saboda a ganin su dukkan abin da za su yi a can sun riga da sun yi a nan ɗin. Nan ya ce kawai su bashi sallama. Aiko take aka amso masa takardar sallama. An gyara Samhat ta fito shar da ita kamar ba ita ce ta haihu ba. Ta ci uban les ɗinta blue color sai farin mayafi wanda BR da kansa ya yafa mata. Nan ya riƙo hannunta suka fito. Tana tafiya a hankali tamkar dan salo take tafiyar, shi kuma sai wani lallaɓa ta yake yi. Ƙasa yayi da muryarsa ya ce, "Hango wani kallo da ake min a can gurin." Dan ɗaga kanta ta yi ta kalli gurin da yake cewa ta kalla ɗin. Murmushi ta yi tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Ya ce, "Ai yau sai na sha sharri gurin 'yan sa idon nan, ni kuwa kin san me ko a jikina, dan idan na yi sake na rasa ki ban san a wani hali rayuwata za ta kasance ba, domin kuwa da jininki nake rayuwa." Murmushi ta yi tare da kallonsa ta ce, "To ai ni ma da jininka nake rayuwa." Kai tsaye gidan su Ammi aka nufa da Samhat, duk da BR sai cika yake yana batsewa, don kuwa san bai so hakan ba, to amma babu yanda ya iya, don zaɓi biyu Ammi ta bashi, ko dai ya bari ta yi wankan jego a nan gurinta ko kuma ta yi a gidan iyayenta. Wannan yasa dole ya haƙura, don gwanda gidansu zai iya tarewarsa a nan ɗin. Suna isa Mom Saliha ta haɗa ruwa masu zafi ta yi wa Samhat wankan jego da su. Ammi kuma ta dafa mata farfesun kansa, sannan ta dama mata kunun kanwa, ta sa mami ta tuƙa mata tuwon dawa. Washe gari sai ga Gwaggo ta iso har da wasu sauran 'yan uwa wanda za su yi barka ne su koma, amma Gwaggo sai bayan suna za ta koma. Aiko Samhat ta ji daɗi sosai, nan suka samu tarba mai kyau. Kawunta Ahmad ya zo barka sosai ya ji daɗi, ya daɗe a gidan sannan ya yi wa yaran babbar kyauta tare ɗaukar su hotuna, wai zai kai wa autarsu wato inna. Sosai Samhat take samun kulawa gurin dangin mijin nata musamman ma Ammi. Ranar suna kuwa yara sun ci sunansu, babban shine Affan, sai na tsakiyar Aslam, sai ta ƙarshen kuma Islam. An yi ɓarin dukiya tamkar ba a san zafinta ba. Samhat ta yi wani irin kyau sosai domin kuwa musamman Anty Radiya ta ɗauko mai makeup ta zo har gida ta yi mata. Biyar kuwa manyan shanu ya yanka har guda huɗu tare da raguna guda uku. Sosai ya ga ruwan jama'a, wasu ma san bai san da su ba. Amma haka ake ta karrama dukkan wani bako da ya shigo gidan nan. Sai dai akwai security sosai a gurin don kafin ka shigo gidan nan sai da yardar su. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.